Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu daga ko'ina, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani takaitaccen bidiyo ne ci gaba da silsilan da muka yi alkawarin za mu yi game da kurakurai da wahamomin wani malami daga cikin malaman Salafawa, Salafawan da suke mana rashin kunya da cin zarafi da sunan wai suna magana na ilimi, suna jiran mu waiwaye su, idan ba mu waiwaye su ba mun gajiya. To shine muka shirya cewa za mu koya musu yadda ake yi, za mu bi shi wannan malamin nasu wanda suka ce da bakinsu duk abin da suke yi da sunan shi suke yi, da sa hannunsa suke yi, kuma yana bibiya yana musu ishirafi. To tun da shi wannan malamin bai iya ba su tarbiyyan su san matsayinsu ba, su san matsayin mutane, su kiyaye harshensu, su san abin da za su gaya ma mutane. Sa'an nan kuma idan za su yi magana da mutane su bambance waye sa'ansu waye ba sa'ansu ba. Tunda bai iya koya musu haka ba, to za mu koya musu yanda ake yi game da karatuttukansa. Za mu haska ma mutane wahamominsa da kurakuransa ba tare da intiƙasinsa ba ko cin mutuncinsa ko taɓa shakhsiyarsa ko cin zarafinsa. Ɗaliban ilimi su ji, su ma su gani, in sun isa su kara abin da ake faɗa akan malamin nasu, tare da cewa mu ma in dai wannan malamin nasu ya wuce ya waiwaye mu, mu ma mun wuce mu waiwaye su. In dai rashin waiwayen malamin su zuwa gare mu gajiyawa ne, to mu ma rashin waiwayen mu zuwa gare su gajiyawa ne. Da farko kuma ina ba da haƙuri ga 'yan uwa masoya wanda suke cewa wannan abun bai dace da ni ba, bai dace da tafiyata ba, kuma hakan ne, ni ma na san hakan, na fi su sanin hakan. Lakin ad-darura tuqaddaru bi qadriha, darura tana zuwa ta kowane fuska, idan ta zo kuma dole a bata haƙƙinta. So saboda haka muna ba su haƙuri, iyaka in abin bai musu ba su kau da kai. Wanda kake so kake amfana da shi, kamata ya yi sanda abubuwan da kake buƙata ya fito daga wajensa ka ansa hannu bibbiyu. Sanda kuma wani abun da baka so baka buƙata ya fito daga wajensa ka kau da kai, kamar ma baka san yana yi ba. Amma kar ka ce wai kuma tunda kana son sa dole sai abin da kake so zai yi. Dole wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, kai ma baka yi ma kanka adalci ba. Yanzu abin da muke so mu haska a wannan bidiyon, shi wannan malamin nasu, ci gaba da bidiyon da muka sa da ya wuce, da yake magana akan zaɓen Najeriya, yana magana akan zubar da jini da ake yi da sunan 'yan siyasa, sai ya kafa hujja da wani hadisi wanda ya jingina shi zuwa sunanin Nasa'i, ya ce daga wajen Abdullahi bin Mas'ud, sannan sai ya karanto lafazozin hadisin da Larabci, wanda wannan lafazozin da ya karanto ba mu same shi a cikin sunanin Nasa'i ba, ba mu same shi ma a cikin littattafan hadisi gaba ɗaya wanda muke da su ba muke iya koma musu. Sa'annan larabcin ma da ya jingina akwai kurakurai a ciki, ta yanda wannan kurakuran za su hana a karɓi cewa ya rawaito ne da ma'ana. Saboda a wurin malaman hadisi baya halasta ka rawaito hadisi da ma'ana sai kana da tabbas ɗin in za ka rawaito da ma'anan ba za ka rage abin da ke ciki ba, ba za ka ƙara ba, kuma ba za ka juya larabcin ka ɓata shi ba. Za mu sa ma mutane su ji abin da ya faɗa, sannan mu nuna musu abin da muka samu a sunanin Nasa'i, su kuma sai su yi hukunci, su ga me ya dace su ba wannan malamin. Wahami ne ya samu, kuskure ne ya samu, ba ya da hadda ne mai kyau, hadisai suna cakuɗe masa ne. Masu karatun hadisi, ɗaliban ilimi za su ba shi hukuncin da ya dace da shi ba tare da mu mun ba shi ba. Idan kuma wahamin daga wajenmu ne, to za a iya ɗauko hotunan abin da aka samu a turo a ce ga abin da ya karanto da lafazin da ya karanto ga shi a littafi kaza. Ko kurakuran da muka ce a cikin larabcin da ya karanta ba kuskure ba ne, ga ƙa'ida, ga kaza ga kaza. Yanzu ga sautinsa a saurara.
Saboda kawai wani ya ci kujera, ya samu nasara, ya samu galaba.
Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya'ti yawm al-qiyamati rajulun akhidan bi yadi rajul yaqulu ya rab qatalani salhu fima qatalani. A wata riwaya yatashakhabu ra'suhu daman. Ranar gobe kiyama mutum zai zo ya cincido, wato a wani mutum ya riƙe hannunsa, zai zo da shi gaban Allah, ya matso da shi kusa da Rabbil Izzati, ya ce ya Ubangiji, ya kashe ni, ka tambaye ni me yasa ya kashe ni, ka tambaye shi me yasa ya kashe ni. A wata ruwayar ma zai zo inda ya sare shi ko ya soke shi, jini yana bulbula, ya ce salhu ya rab fi ma qatalani, tambaye shi me yasa ya kashe ni. Annabi ya ce zai ce Allah zai tambaye shi me yasa ka kashe wani, ya ce qataltuhu li'izzatik, na kashe shi dan izzarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al-izzatu lillah. Ma'ana wanda aka kashe ko dai wajen jihadi fi sabilillah, ko kuma aka kashe shi saboda ya kashe rai, ya yi kisa aka kashe shi, ko wani dalilin da shari'a ta yarda ya kisa. Saboda zai zo duk da haka ya ci wanda ya kashe shi yana tambaya, a tambaye shi mai mutumin ne yana kansa ya yi kisa ne dan Allah ba dan kansa ba dan wani ba. Allah ya tabbatar da cewa izzar da izza ta wace. Wani kuma ya zo ya ci wani ya kamo hannunsa ya zo da shi gaban Ubangiji, a wata ruwaya ma sai ya kusanto da shi kusa da al'arshi, ya ce Allah ya kashe ni, a tambaye shi me yasa ya kashe, ya ce qataltuhu li izzati fulan, na kashe shi ne dan wane ya yi nasara, dan wane ya samu abin da yake so, dan ina kishin wane, dan kabilanci ko dan wani abu. Kamar irin wannan kashe-kashen da ake sa matasa suna yi ba ɗaya ba dalili, saboda kawai wani ya samu kujera. A ran da aka ci kuyo ka gaban Ubangiji za ka ce na kashe shi dan ɗan takara wani. Nan take Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce al'izzatu laysat lil fulan, izza ba ta shi bace, izza ba ta wani bace, izza ta Allah ce. Fa yabu'u bi ismihi fa yakuna min ashabin nar. Ƙarshe ya koma.
Da fatan masu saurare sun ji abubuwan da wannan malamin ya faɗa. Ya ce ya zo a cikin Sunanin Nasa'i daga Abdullahi bin Mas'ud, ya ati yawmal qiyamati rajulun akhizan biyadi rajul. Ya ci gaba da abin da yake faɗi har zuwa ƙarshen larabcin da ya faɗa a hadisin shine fayabu'u bi ithmihi fayakuna min ashabin nar. Wa'annan lafazozin da ya faɗa ya jingina su ga littattafan hadisi, wanda ya kama sunan ɗaya Sunanin Nasa'i, kuma ya ce rawun shine Abdullahi ibn Mas'ud. Na bibiye shi ban samu ba. Wanda ya samu wannan larabcin da ya karanto a cikin Sunanin Nasa'i ko a wani littafi na hadisi, to da Allah ya ƙara min ilimi, ya ƙara ma ɗaliban ilimi, ya hasko ya nuna ma duniya. Abin da na samu a cikin Sunanin Nasa'i, a cikin As-Sugura da Al-Kubra ɗin duka, akwai babi da mai littafin ya gina da sunan babu ta'azimid dami. A cikin As-Sunan As-Sughra ya kawo hadisi mai namba 3997 takriban. A cikin Al-Kubra kuma ya kawo hadisi a ƙarƙashin namba 3446, wanda wannan hadisin lafazinsa ke cewa an Abdullahi ibn Mas'udin Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala yaji'u ar-rajulu akhizan biyadi ar-rajul fayaqulu ya rabbi hadha qatalani fayaqulu Allahu lahu lima qatalta fayaqulu litakuna al'izzatu laka fayaqulu fa innaha li ويجيء الرجل آخذا بيد الرجل فيقول إن هذا قتلني فيقول الله له لم قتلته فيقول لتكون العزة لفلان فيقول إنها ليست لفلان فيبوء بإثمه. Wannan lafazin abin da na samu kenan a cikin Sunan Annasa'i. To ɗalibin ilimi ya buɗe Sunanin Nasa'i, babu ta'zimid dami da nambobin da na faɗa, ya duba wannan hadisin ya sa shi a gaba, sannan ya sa sautin malamin ya auna abubuwan da ya faɗa da abin da ke rubuce a Sunanin Nasa'i, domin ya ga ƙare-ƙaren da ya yi a kai da abubuwan da ya shigar wanda ba su a can, wanda hakan na rusa a cewa ya yi riwaya ne da ma'ana, saboda riwaya da ma'ana tana da sharaɗuɗɗuka. Daga cikin sharaɗuɗɗukanta ya zama lafazuzzukan ne kawai baka zo da su ba, amma baka ƙara ma'ana ba, baka rage ba, kuma baka ɓata larabcin ba. Shi ko wannan malamin ya yi ƙare-ƙare. Na farko, hadisin ya fara da ya ji'u, shi kuma ya ce ya ati. Wannan ba matsala ba ne tun da ma'anansu ɗaya. A wajen riwaya da ma'ana za a iya karɓansa. Ya ƙara yawmal ƙiyama, ya ati yawmal ƙiyama, lafazin yawmal ƙiyama babu shi, ƙari ne daga wajensa. Wannan ban san ana karɓan shi a ilmul hadis ba. Sannan ya ce rajulun, ya ati yawmal ƙiyamati rajulun. Shi kuma kalmar rajul a lafazin hadisin ba na kira ba ne, ya zo ma'arifa ne, ar-rajul. Wanda canza kalman daga ma'arifa ya koma na kira ya ɓata larabcin, ya sa larabcin ya zama saɓanin ƙa'ida, ya zama kusa da kuskure, wanda ba a karɓansa sai dai idan ya zo daga Alƙur'ani ko hadisi tabbatacce a riwaya, sai a karɓe shi a ce mai shaz. Ma'ana, larabcin da shi ya faɗa ya ce ya ati yawmal qiyamati rajulun akhizan, akhizan ɗin nan hal ne, shi kuma sahibul hal ɗin nasa shine rajul, shi kuma sahibul hal baya zama na kira. Duk inda sahibul hal yake ma'arifa ne, baya zama na kira sai a wasu wurare da malamai suka lissafa, kamar yadda Ibn Malik ke cewa walam yunakkar ghaliban zul hali in lam yata'akhkhar aw yukhassas aw yabin min ba'di nafyin aw mudahihi kala yabghi imru'un ala imri'in mustashila. To wannan larabcin da ya kawo ba shi daga wuraren da ake karɓan sahibul hal ya zama na kira, wanda ya karanta larabci da kyau, ya san larabci da kyau, daga ji tsigar jikinsa za ta tashi ya fahimci cewa wannan hadisin zai wahala ya zama an rawaito shi da kyau, zai wahala ya zama haka yake cikin littattafan hadisi, wanda da a ce an san nahawu da kyau ba za a yi wannan wahamin ba. Ya ati yawmal qiyamati rajulun akhizan, wannan ba karɓaɓɓe ba ne. Sa'an nan ya ci gaba da ƙare-ƙarensa, a ƙarshen ma hadisin ya rufe shi da cewa mene? Fayabu'u bi ithmihi fayakuna min ashabin nar, wanda wannan fayakuna ɗin nan bin nasbi da ya faɗa kuskure ne, ba irin na Alƙur'ani ba ne. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Can wannan fa'i ɗin adafi ne, takuna ɗin kuma kafinsa akwai mudari'i mansubi aka yi adafi a kansa, an tabu'a bi ithmi. Sannan kuma fa'un ɗin ba fa'us sababiyya ba ce, fa'i ce ta adafi. In za ka duba ma'anan ba fa'us sababiyya ba ce. Ingancin larabcin shine a ce fayabu'u bi ithmihi fayakunu nu bin raf'i min ashabin nar. Nasban baya da wajahi, saboda ba mudari'i mansubi da za a ce an yi adafi a kansa. Fa'un ɗin kuma ba sababiyya ba ce. Idan ka san ma'anan fa'us sababiyya ka auna, za ka ga ba ma'ana a ciki.
Ma'anan baya fitowa. Innaha laysat li fulani fayabu'u bi ismihi fayakunu min ashabin nar. Duk fa'i ce ta adafi. To riwaya da ma'ana tana da sharaɗin ya zama baka ƙari, ma'anonin hadisin suna kanka, kawai lafazuzzukan ne ba za ka kawo su ba. Sannan kuma kana da gogewar larabcin da ba za ka yi kuskure ba ka canza wani da wani abu. So ma'ana wannan in an ce riwaya ne da ma'ana, to tabbas mu duba sharaɗoɗin riwaya da ma'ana. Shin wanda zai kawo hadisi da haka ya cika? Wannan ƙarshen abin da za mu yi a wannan bidiyon kenan, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wa sallallahu ala nabiyil karim.